Assalamu alaikum a mutanen wannan gida mai albarka, Shata Discussion Cycle. Barkanku da warhaka kuma barka da wannan lokaci. Alhaji Aminu Mai Bulawus Bakori, da kai da malam namu Badayi, Alhaji Ahmed Lawal Badayi Daura, da sauran membobi, barkanku. To, Alhaji Aminu Mai Bulawus Bakori, ka yi magana, ka yi tambaya, ka ce a baka bayani. Daɗa ka karanta littafi na Alhaji Mamman Shata, amma kana so a ida maka bayani, a yi buɗa maka, a yi elaborating abin da ya faru tsakanin Alhaji Shata da Ali ɗan Saraki Mai Kukuma a Funtuwa. Kana so a ƙara fasa baƙi, a wargaza magana, a yi fawata domin wanda bai sani bai sani, tunda littafin kaga bai kai ga mutane ba sosai. To, 1967, cikin 1967 daidai, ana yaƙi na basasa. Sai Alhaji Lawan Tabako da shi da Usman Bichi Tabako da wani mutum Samtin Tabako ake ce mai, shi ma duk a nan Huntuwa suka yi aiki. Ka san Usman Bichi Tabako ya yi zama Huntuwa, ya ɗan zanna Huntuwa briefly. Shi ma Lawan Tabako yana nan Funtuwa da kuma Abba Musa Rimi. Dukkansu suna aikin NTC Tobacco, shine Nigerian Tobacco Company ko, wanda Turawa suka kawo. Ka san wannan lokaci waɗannan ma'aikata na tobacco suke samun kuɗi kamar yanzu ne ma'aikatan NNPC. Suke samun kuɗi bila adadin haikan. Wallahi su ne manya-manya cikin ma'aikata a wancan lokaci masu samun kuɗi a cikin gwamnati. To shine sai suka samu lokaci suka je Kaduna, amma banda Abba Musa Rimi, kan wani abin da ya shahi taron su na NTC Tobacco. To daga nan sai suka yi using wannan opportunity, sai suka samu Ahmadu Doka Mai Kukuma a gida. Suka gaishe shi, suka ce, to albishir ne muka zo dama mai maka, nan da wata 3 masu zuwa in Allah ya yarda akwai bikin abokinmu Abba Musa Rimi wanda zai samu aure a nan Hunto za a yi bikin. To daɗa ni dai Alhaji Ahmadu Doka Mai Kukuma ya ce mana auren hwari ne. Ya ce ma auren hwari ne, to amma ina jin watakila akwai ajizanci na ɗan adam, akwai mantuwa mai yiwuwa. Kaga mu kamar iyayenmu maza waɗanda suka haihe mu, kaga suna ƙasa da su Abba Musa Rimi. Abba Musa Rimi tsohon gwamnan Kaduna bayan tsige Balarabe Musa, gaskiya yana gaban mahaihina da shekaru ‘yan kaɗan haka a makaranta. Saboda kaga su middle suka yi, su kuma kamar shi babana ya yi Katsina Teachers College ne nan KTC, dan bai middle ba. Daga Senior Primary School Funtuwa ya taho Katsina Teachers College. To a gaskiya suna gaban su. To kuma shi babana, misali iyayenmu a wannan contemporaries na iyayenmu, auren fari sun yi shi ne wajejen 1962, 63, 64. To saboda haka kamar Abba Musa Rimi da yana gaban irin su mahaihinmu, kaga ba ta yiwu a ce 1967 zai auren fari, sai dai ko a ce aure na biyu. To a bisa ga al'ada shi Alhaji Ahmadu Doka Mai Kukuma dama idan za a gayyace shi biki, saboda duk biki dama idan aka zo ga shi ga Mamman Shata, yakan yi shiri gaskiya saboda Allah, dan mun sha yin wannan hira da shi ba ɗaya ba ba biyu ba a Kaduna. Ya ce sukan bi dare su sa malamai su yi masu yasin, a yi ɗauki ma kwanaki ana karanta yasin, don yasin ɗin kala-kala ake yi. Saboda Alhaji Mamman Shata a samu a mai asiri, a haɗa shi da Allah, a mai roƙon Allah kada Allah ya kawo shi, ya mirgino shi ya kawo shi wurin wannan biki. Kuma ko da should in an event idan Allah ya kawo Shata wurin wannan biki, to kada Allah ya ba Shata ikon ma buɗe baki ya gabatar da wata waƙa, ko kuma ya buɗe baki murya ta mata dishe ya neme ta kacokan ya rasa. Lallai wannan magana mun yi ta, mun yi ta, mun yi ta ba ɗaya ba ba biyu ba. Kusan Ahmadu Doka sai da ya mai da ni kamar abokin shi, saboda shi yana Mayar Road nan Tudun Wada, dan nan Unguwar Sanusi, Mayar Road. Ni kuma ina nan kwana PRP. Saboda haka titin nan ne kawai na bakin ruwa da zai kai ka can bakin ruwa, shi kaɗai ya raba mu. Wannan titi shi kaɗai ya raba mu. Muka raba dare da shi, muka yi ƙarfe 1, ƙarfe 12, har ƙarfe 2 mun taɓa kaiwa muna hira. Wata rana lokacin da ya bakin wasu makaɗa da mawaƙa, tsahin makaɗa da mawaƙa. Saboda haka mun yi hira da shi akan Shata, ni kaina ban iya faɗi maka yawan hirar da muka yi da shi akan Alhaji Shata. Kusan Shi ne ma mutumin da muka yawan hira da shi a cikin mutanen da na hira da su akan tarihin Shata gaskiya, tunda makwabcina ne, kullum muna tare. Har ƙagara nake in dawo daga Polytechnic can lokacin ina lecturing, har ƙagara nake in gama lecture in dawo in zo in zanna saboda in ji tarihi. Banda tarihin Shata, na anshi tarihi wurin shi ba iyaka na harkar Northern Region da Northern Nigeria da harkokin mulki da aikin gona da menene, duk wasu abubuwa da suka shige min cikin duhu, Ahmadu Doka ya sha gaya mana su gaskiya. Sannan bugu da ƙari kuma gashi dillali ne na hilaye a lokacin da ya bar waƙa kenan, sadda muke tare daga 1998, 1997, 98 abin da ya sama har lokacin da ni Allah ya mani tashi na daga Kaduna saboda rasa aiki na da ne daga Kaduna Polytechnic. Amma kuma duk sanda na je Kaduna dai muna tare, sannan muna zama da shi gidan Adamu Yusuf. Bayan nan kuma sannan yakan ɗauke ni a mota mu je inda yake neman harkoki na dillancin mota da dillancin gidaje da kuma dillancin hilaye. To duk wannan harkar yayi ta. To in ya tashi sai ce, "Ali Kankar, zo shiga mota ta mu tafi." Sai mu ta tahiya in Allah yadda. To bisa ga al'ada dama duk sanda za a yi biki, in dai aka ce gashi ga Shata, to suna irin wannan arangama su haɗu. To saboda Shata da ke cinye musu wannan zamani, duk in aka je wurin biki mutane sai su yi ta ihu su ce ba su son su ji waƙa kowa in ba ta Shata ba. Kamar wajen 1978 wajen bikin Wili ɗan Tijjani a Lagos da ya aurar da Hajiya Aisha Diyate. Ka gani tun da la'asar da wuri ya kacame aka haɗu makaɗa da mawaƙa daga arewacin Najeriya, wuri ya kacame aka yi ta ihu aka ce ba a san waƙa. To ai shi abin da yasa suke mashatan asiri kenan. Wuri ke kacamewa a yi ta ihu, da kamar Allah ya sanya ma za a yi list a ce daga wane sai wane sai wane sai wane, a daɗa kai Alhaji Mamman Shata ka zo ƙarshe, to da wannan ma da sauƙi. To amma babban abin da ke ci masu tuwo a ƙwarya shine idan aka zo mutane ke ihu ce ba su ma son waƙa kwama in ba ta Shatan ba. Ku kun taso daga arewa, kun yi tahiyayya, kun bar bukukuwan su na wasu wurare. To saboda wannan abu da Shata da al'amarin Shata yake masu, to shine sai suka riƙa yi mashi asiri. A Lawan da Tabako suka Ahmadu Doka ya ce masu, to gaskiya saboda Allah idan an kai wata 3 wannan da wata in ya rage saura wata guda ku zo ku gaice ni, ku kawo man katin gaita. Suka ce to. Da ya rage bayan wata guda wannan biki sai suka dawo da Lawan da Tabako da Usman Bichi Tabako da wancan za'aza fasin wanda na manta sunan shi, shi ma dan Tabako din ne. Suka zo suka kawo mashi katin gaita. Ashe dama in ya rage saura wata guda ne suke zuwa su samu malamai a yi masa waɗannan a roƙon Allah. Shikenan Alhaji Ahmad Doka ya rage 30 days daidai. Daga nan kawai sai ya shiga sai ba da kuɗi sai aka roƙon Allah da su yasin ɗin da sauke alkur'ani da sauransu. Ranar biki da ta zo daɗa gogon naka ba sai ya tafi Huntuwa ba. Aka sauka Huntuwa, ga shi ga Ali ɗan Saraki mai kukuma, ga Hama mai kukuma, ga Ibrahim na Habu mai kukuma, ga sauran dai wasu makaɗa da mawaƙa, amma dai kamar masu kukuma sun ɗan yawa. A Victory Hotel aka yi bikin bayan an ɗaura aure. Ya ce mani tiket ɗin kuɗi ya ƙare, get ta kai ga sai dai aka sa 'yan doka suka riƙa koran mutane saboda wurin ya cika can ciki ba masa katsinke, daidai da ƙaramar darduma da zaka shinhiɗa ka yi sallah da ita. Ya ce Aliyu Kankara, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk Victory Hotel babu inda zaka sa darduma 'yar ƙarama ma kai sallah da ita. Wuri ya riga ya cika, mutane har bisa kan katanga daga ƙauyuka ne ko ina an zo. Victory ta cika ta tsage da la'asar ƙarfe 4. An zo za a kawo list a fara ambatan makaɗa da mawaƙa, wane kaza wane zai zo ya fara. Aka ce ina, mutane suka dinga ihu. Dama ka san Huntuwa, ka san Huntuwa dama akwai marigimta matasa. Suka ce allambaran ba su san wannan al'amari ba. Suka ce ai Shata kawai, Shata kawai shi zai ɗauki wasa har illa masha Allah har asuba. Suka ce babu wanda zai waƙa. To shi kenan za a mu doka sai suka zanna dai suka zama 'yan kallo. Shata ya ta waƙa, ya ta waƙa, ya ta waƙa. To shine sai can yana cikin waƙar bakan damiya sai ce na ga wato saboda gasu sun yi cincirundo daga nan ɓangaren kusurwar gabas, su Ahmadu Doka, Ibrahim Nabu mai kukuma, Ali ɗan Saraki mai kukuma, Hama mai kukuma, sai aka yi dace sun rukunin gabas daga ɓangaren gabas suna zaune suna kallon Shatan. Sai wai ga ce masu na ga na banjo da kukuma wargen yara ne, na kyala banjo da kukuma wargin yara ne.
To suna cikin ansawa su ma'amsa su Adamusawa. Sai Tsangaya shi kuma yana can cikin mutane tsugunne. Sai ya ce Alhaji Mamman Shata su ci abinci kowane ya shakwara ya jamfa. To da ya jefa mai wannan kalma sai ya caɓe ta. Sai ce su ci abinci kowane ya yi shakwara ya yi jamfa. Ano can ana cikin anshi sai Tsanga ɗin dai sai ya ƙara jefa mai wata kalma sai ce kowa ya samu kuɗi ya auren zamani Shata. Daga nan da ya jefa mai ita da ya caɓe suna gama anshi sai ce kowa ya sami kuɗi na ya auren zamani. To a ran nan 67 a ran nan Tsanga ya jefa ma Alhaji Mamman Shata waɗannan kalmomi guda biyu ya ida caɓe su ya jefa a cikin wannan bakan damiya tashi. Shikenan sai suka zamto sun ranka sun tafi, ya zama part of wannan baiti. Duk inda ka ji wannan baiti na kyala banjo da kukuma su ci abinci kowane ya sakara ya jamfa, to Tsanga ya jefa mai su a 1967 cikin watan Mai, watan ma da yaƙi ma ya ɓarke. To shikenan yana ta waƙa yana ta waƙa sai Ahmadu Doka mai kukuma sai ya taso, da ya taso sai ya tambaya ya tsaye da Shata.
Rasulullahi ɗan Amina.